Sha'awarta Nake, kashi na 27.
Bayan sati 2 da faruwar haka na soma rashin lafiya, muka je hospital aka tabbatar da ina da juna biyu na wata 1 da sati 3. Abba ya kira Izzaddin ya gaya mishi, sai cewa yayi na je na nemi uban cikina, ba nasa ba ne. Babu yanda Abba bai yi ba, amma Izzaddin ya kafe ba cikinsa ba ne. Haka na ci gaba da renon cikina har na kusan haihuwa. Na bar ƙasan zuwa ƙasa mai tsarki, a can na ƙarasa renon cikina na haihu. Lafiya na samu ɗa namiji kamar su ɗaya da Izzaddin, kamar an tsaga kara, babu inda ɗan ya ɗauko jikina. Can inda na haife shi a can suka yi komi na zaman shi ɗan ƙasa da sauransu. Haka ta kasance. Akwai wata doctor mai suna Zara, ita na baiwa yaron ta kula min da shi. Bayan shekara 3 na dawo Najeriya. Duk in na samu lokaci ina zuwa duban sa, ne sati 1 zuwa 2 na dawo. Ɗaya daga cikin gidajena na koma da zama. Wata rana muna tare da Saudat ta yi baƙo, suka shiga babban falo na suna zance, ta manta da wayarta. Sai ga kira ya shigo, ina dubawa na ga namban Izzaddin ce saboda na haddace ta a kaina. Ban ɗaga ba har sai da ta tsinke. Haka na samu kaina da buɗe wayarta, ina buɗewa aiko na shiga na ga abin da ya kusan kashe ni. Chat ɗinta da Izzaddin tun lokacin da ta fara ganin sa har zuwa lokacin aurenmu, ta sanar da shi tana son sa ya rabu da ni, ni karuwa ce. Bin maza nake yi har les ina yi, amma ya nuna baya ra'ayi. Haka na ci gaba da duba chat ɗin har zuwa bidiyon da ta tura min wanda ya sanadiyyar saki na da ya yi. Na fita na duba sauran chat ɗinsu da wasu namba, na samu namban gayan da ya yi min wannan cin, na ɗauki namban kannan na ajiye mata waya. Bayan kwana 2 na kira sa akan ina so mu haɗu, aiki zan bashi, har kuɗi na tura mai kafin mu haɗu. Na kira wani gaye Habib da ke so na, ya ɗauko min ɗan sanda nan gidana. Gaye ɗin ya zo suka cafke sa, nan suka gwada mai bidiyon. Na ce waye ya saka shi har haka ta faru? Ya ce Saudat ce ta saka shi, kuɗi ta bayas ya mata wannan aiki. Yanzu haka maganar da ake gayan ma yana gidan yari ba tare da ta sani ba. Tun daga lokacin na saka a raina iya wuya sai na rama wannan muguntar da ta yi min a rayuwa, saboda ban kashe mata komi ba. Na ɗauke ta a matsayin ‘yar uwa amma ta ci amana ta, sai gashi kun yi aure ta ci amanar Raha. Sai gashi ka auri Aima da ta karɓo gurin Hajiya Zara. Nan fa na soma ƙoƙarin ganin na karɓe Aima daga hannunta, saboda rayuwar da suke da ita da Raha na tabbatar sai sun ɓata wa Aima rayuwa. Idan na bar ta gidan wata rana za ka iya aurenta, ni kuma so nake na samu hanyar da zan aure ka na ƙunsa wa Saudat baƙin ciki, amma haka bata samu ba. Na ji daɗin aurenka da Aima saboda ko ba komi za ta kwashi baƙin ciki, saboda Allah ya bani damar da zan raba ta da kai na lalata wannan auren. Yanda take son ka haka za ta bar gidanka, ba za ta taɓa dawowa ba har abada. Wannan shine dalilin da yasa na ce ta kawo kuɗi zan je gurin malam ya kashe aurenka da Aima. Amma idan na je ita za a kashe wa auren. Tana ji tana gani dole ta rabu da kai, sai gashi ka saka an kama ni. Idan baka yadda ba ka bani wayarka ka ji. Wayar Salim ya bata ta kunna ta kira Saudat, bugu ɗaya ta ɗauka ta ce Safra, ya dai kin ƙarasa gurin bokan ne? Tun jiya nake kiran ki amma ban samu ba. Safra ta ce sosai ko, yanzu haka ma ya ce zuwa banda gobe zai kammala aiki. Dole Aima ta bar miki gidan mijinki, amma fa sai kin daina les. Sauda ta ce ai wannan mai sauƙi ne in dai buƙata za ta biya. Safra ta ce baki da matsala, sai mun yi magana. Ta kashe wayar sosai ta baiwa Salim tausayi, har Aiman ya tausaya mata. Ajiyar zuciya ya sauke yana girmama ƙarfin hali irin na Saudat. Kallon Safra yayi kannan ya ce shikenan na ji, zan bar ki ki tafi, amma fa da sharaɗi, duk abin da ya samu Aima wallahi sai na yi shari'a da ke. Safra ta ce babu abin da zai faru insha Allahu. Zan iya bakin ƙoƙarina don ganin na toshe duk wata hanya da Saudat za ta iya cutar da ita. Bayan maganar Salim ya kwance ta daga ɗaurin da aka yi mata, jakar kuɗin Aiman ya cilla mata da ki ɗin motar ta, ya ce ki tafi kawai. Godiya ta yi masa kannan ta bar gidan. Salim ya ce wallahi Saudat za ta iya tada yaƙin duniya na biyu. Aiman ya ce a kanta zai ƙare, yanzu iya haƙƙin Safra kaɗai ya ishe ta, idan aka kawo kan Raha kuwa abin ba a magana. Sun jima suna hira kafin ya ce zai koma gida, Aima na jiransa. Shi ma Salim ya wuce. Ɓangaren Aima kuwa tuni ta yi sallah ta shiga kicin ta soma dafa masa abinci.
Aima ta jima a kicin sosai kafin ta fito, wanka ta soma yi, kannan ta shirya cikin riga da siket na atamfa, ɗinkin ya hau jikinta sosai, ta yi kyau, abin gwanin burgewa, sai ƙamshi take yi. Tana falon ƙasa suna hira ita da Sumi.
Ta ji diran motarsa, tashi ta yi da sauri ta fita taro mijinta. Maƙala juna suka yi, yana dariya ce matana, unguwa za ki je ne irin wannan shiga haka? Cikin dariya ta ce eh wallahi kai nake jira ka dawo. Idan ka yi wanka muka ci abinci sai ka sauke ni. Gidan Alhaji Abubakar Mai Dala, Marwa ce ta haihu, har yau ake suna. Ya ce masha Allah, sauran ke maman bebi, mu je na yi wanka, kar ki makara, na ga har lokaci ya tafi.
Sama suka haura yayi wanka, kannan suka ci abinci. Wata dakakkiyar shadda ya saka fara mai kyau da tsada, ta yi masa kyau ba kaɗan ba, ta zauna a farar fatarsa da jin daɗi da hutu ya ratsa ta. Key ɗin sabuwar motarsa ya ɗauka suka fita. Ta saka mayafi daidai da kayan jikinta, jaka da takalmi, sai wayarta. Karɓar jakar yayi har suka ƙarasa gun moto. Bodyguard ɗinsa suka taso, ya dakatar da su, buɗe mata ƙofa yayi ta shiga, kannan ya zagaya mazaunin direba ya ja mota suka fita. Wani babban shopping mall suka tsaya, tare suka shiga, ya ce ta yi wa bebin Marwa siyayya har mai jego. Tare suka kwashe kaya, ya biya kuɗi suka fita sai gidan Alhaji Abubakar. Gateman ya buɗe musu ya sauke ta. Buɗe gaban mota ya bata kuɗi 200,000 ya ce ta baiwa mai jego. Ta ce, "Hero, da ka bar shi, akwai kuɗi a jakata fa." Ya ce, "Miji baya yi wa matarsa kyauta ta mayar, saboda haka ni tafi. Gida zani, kar ki saka min ciwon kai," ya faɗi yana dariya, ita ma haka. Karɓa ta yi mai godiya da addu'a. Kayan da suka siyo ya fito mata da su, kannan ya ce idan ta kammala ta kira sa zai zo ya ɗauke ta, kannan ya bar gidan ta shiga ciki. Ɓangaren Anam kuwa kwana 2 ba lafiya, sai yau ta samu sauƙi alhamdulillah. Shine ta ce wa mama za ta je ƙauye, tana son ganin danginta, kwana 2 sai mafarkinsu take. Mama ta ce za ta sanar da Aiman ya bar Aima su je tare gaba ɗaya, ya kamata su san juna. Ƙarfe 6 Aima ta kira sa ya zo ya ɗauke ta. An gama walima, ta samu tarba mai kyau gun Marwanatu. Suna kan hanya mama ta kira sa ya ce ga su nan zuwa. Sun ƙarasa suka baje a falo. Aiman na kwance kan ƙafar mama sai shagwaɓa yake zuba mata. Aima na dariyar diramar su da mama. Sai lokacin ta ce, "Daman kiran da na yi maka, ina so ku shirya kai da matarka za mu je garin su Anam ta duba danginta. Kaga ya kamata a san juna tunda an zama ɗaya. Ke Anam, ina ne ƙauyen naku?" Mama ta faɗa tana kallon ta, ta ce, "Mama, Rigar Dikko." Mama ta ce, "Kina nufin wuri ɗaya kuke da su Aima? Nan fa muka je neman wa Aiman aurenta. Mun sha wahala sosai." Anam ta ce, "Ba fa a Rigar Dikko muke ba, idan kika shiga ta rigar za a yanke hanya, ba wata tafiya mai tsayi za mu yi ba, za a kai ƙauyen namu." Mama ta ce, "Duk ɗaya ne, garin ku ɗaya, idan mun je za mu gani ai." Aima kuwa tun da suka fara magana ta yi shiru ba ta yi magana ba, jin an ambaci sunan garin da ta fi tsana fiye da komai, wai ita ce za ta koma cikinsu. Ko da yake tafiyar rana ɗaya ce, ba za su jima ba. Aima ya ce, "Mama, hanyar fa ba ta da kyau sosai. Ƙauyen Ƙanƙara fa take nufi, kin ga Aima na da juna biyu. Kar na yi wa kaina asara bayan na sha wahalar zuba ciki." Duka mama ta kai masa. Aima kuwa ji ta yi kamar ƙasa ta tsage ta shiga ciki. Wannan abin kunya har ina. Wallahi Aiman mara kunya ne lamba ɗaya. Shi kuwa dariya ya saka kan faɗi, "Wayyo Allah honi, zo ki ba wa mama na haƙuri, kar ta karya miki bayan miji ta hana ki shan daɗi kwana 2." Da gudu Aima ta bar falon ita da Anam dan ba za ta iya jin wannan abin kunyan ba. Mama kuwa dariya Aima ta bata, shafa kan Aiman ta yi kannan ta ce, "Son, babu ruwana da hanya ba kyau. Haka muka je muka auro matar da baka son a yi tafiya da ita, saboda haka tafiya babu fashi sai mun je. Ai kana da ƙarfin zuba mata wani cikin dan ubanka." Dariya ya saka ya ce, "Allah ya baki haƙuri hajiyata, ku shirya da wuri please, tun ƙarfe 7 nake son mu kama hanya yanda za mu dawo da wuri." Ta ce, "Ba damuwa my dear, insha Allahu da mun yi sallah asuba za mu shirya." Sun jima sosai suna fira kafin ya ce Aima ta fito su je gida. Ɓangaren Saudat kuwa gidansu ta je saboda Hajiya Sadiya na son ganin ta. A babban falo ta tarar da ita. Suka haura saman bedroom ɗinta suka shiga. Ta ce, "Saudat, wai me ke damun ki ne yanzu a ce ƙawarki ta auri mahaifinki amma ko a jikinki gaba ɗaya tun ran da muka yi waya baki ƙara tako ƙafarki gidan nan ba saboda iskanci irin naki? Yanzu ya kike so in yi? Shawara nake son mu yanda za mu fitar da yarinyar nan a gidan nan, amma kin yi banza da ni kamar ba mahaifiyarki ba." Ajiyar zuciya ta sauke kannan ta ce, "Kin ga momi, maganar gaskiya ni babu abin da ya shafe ni akan auren Abba da sabida ba ni na haɗa su ba. Gare ki na samu labarin auren su. Kar fa ki manta ni ma ina da kishiya mafi ƙasƙanci a gare ni saboda 'yar aikin mijina ya aura. Tun zuwan da kika yi ke da Hajiya Kaka, me kuka tsinana min akan korar yarinyar daga gidan? Babu wata gudunmawa da kika ƙara bani yanda zan fatattake ta a gidan. Ko ɗan taimakon da ake nemo wa mutum gurin malamai baki taɓa bani ba. Kanki kawai kika sani. Na san kina shiga malamai amma kika yi fatali da ni, sai yanzu da abin ya dawo kanki zaki neme ni. Kin ga momi, kowa tashi tafi da shi, ni ma ta kaina nake, babu abin da zan iya miki. Ku je can ku ƙarata, idan kun ga dama ku zauna lafiya, idan ba za ku iya ba ku kashe kanku." Saudat ta faɗa tana ɗaukar jakarta za ta bar ɗakin Hajiya Sadiya. Ta ce, "Ke Saudat, ni kike gaya ma wannan magana kamar ba mahaifiyarki ba? Anya ke ce ba sauya min ki aka yi ba? Na san halinki sarai fa, na san abin da zaki iya da wanda ba za ki iya ba.
Please ki dawo Saudat ɗinki da na sani a baya. Kar ki manta saboda ni kike auren Aiman, da taimako na aka yi komi har kika kawo yanzu a gidansa. Da yanzu ba wannan zancen ake yi ba. Amma shine zaki watsa min ƙasa a idanu lokaci ɗaya? Haba shalele na. Mom ɗinki ce fa. Saudat ta ce, amma ai kin san dalilin da yasa Raha ta auri Abba ko? Saboda haka kawai ki haƙura ku zauna lafiya, ni babu abin da zan iya yi. Sadiya ta ce, ni fa babu ruwana akan dalilinta na auren Alhaji, amma tunda kin ce haka shikenan, tafi kawai, amma wallahi sai kin da ƙafarki a gidan nan. Ita kuma za ta ci ubanta dan ba zan taɓa lamunta zama da kishiya ba. Tana gama faɗin haka ta shige bathroom ɗinta. Saudat kuwa ta san halin uwarta sarai, babu abin da ba za ta iya aikata ba. Idan Abba ya saki Raha, ita ma ai kashinta ya bushe, dole ta yi tufkar hanci.
Ɓangaren Raha kuwa da Alhaji tare suka yi wanka suka fito, ta shafa jikinta tas da turaruka masu tayar da hankali. Alhaji kuwa kasa riƙe kansa bai san lokacin da ya cafko ta ba, ya fara shafo jikinta, ya haɗe bakinsu guri ɗaya suna kissing ɗin juna kamar za su cinye juna. Haka suka yi kafin suka baje a kan bed, ya fara zuro breast ɗinta a baki ya fara tsotsa yana lailaye kanshi. Tuni jikinta ya fara karɓar saƙo, ta fara nishin daɗi tana ihu. Yadda take ihu tana wani irin nishi yana ƙara masa ƙaimi wajen dagewa ya ci gaba da shan breast ɗin nata kamar yaron da ya daɗe yana begen uwarsa. Sai da ya tsotsi breast ɗinta tas sannan ya fara yin ƙasa-ƙasa. Ta irin miƙa Raha take tana jin ta a wata duniya ta daban. Saudat kuwa haka ta baro gidansu ranta a jagule, ta rasa abin da ke mata daɗi. Idan fa Sadiya ta je gurin boka komai zai lallace, ga Safura bata dawo ba tun da suka yi waya. Sugar Boy ta kira, bugu ɗaya ya ɗauka, ta ce mu haɗu gidana yanzu akwai magana.